Kuma ita ce babbar 'ya ta farko ga Sarki Albert, wanda aka fi sani da sunan Sarki George na shidda, da kuma mahaifiyarta Elizabeth Bowes Lyon. Mahaifinta, wanda ya gaji ɗan uwansa Edward na takwas a shekara ta 1936, wanda ya marabus, ya mutu a cikin watan Fabrairu na shekara ta 1952 bayan ya yi fama da ciwon kansa. Sarauniya tana yin ziyara a Kenya a lokacin ta samu labarin mutuwar mahaifinta. A wannan lokaci tana da shekaru 25 kawai da haihuwa, kuma tun a wannan lokaci aka naɗa ta, kafin a ƙaddamar da bikin rantsar da ita a ranar 2 ga watan Yuni na shekara ta 1953. A lokacin da aka rantsar da ita a matsayin na sarauniya, sarauniyar ta sha alwashin yin aiki haƙi da gaskiya domin tabbatar da ci gaban ƙasarta, sannan kuma ta gamsu da irin halin cuɗanyar da ake ciki a ƙasar a lokacin.
It does not surprise me that during the present difficult
Ban yi mamaki ba duk da wannan lokaci da ake fuskantar wahalhalu a London. Mutane sukan yi duba ga misalan da jama'ar lokacinsu suka bayar na sadaukarwa da taimakon juna da ƙarfin gwiwa.
People turn to the example set by that generation of resilience, humor, sustained courage.
Sarauniya Elizabeth ta kasance ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen duniya waɗanda suka fi kai ziyara a cikin ƙasashe daban-daban tsakanin shekara ta 1953 zuwa 1954. Sarauniyar ta kwashe kusan watanni 6 tana kai ziyara a cikin ƙasashe, kuma Jamus na ɗaya daga cikin ƙasashen da ta fara kai ziyara a shekara ta 1965. Ainihin ta dawo a wani ɓangaren na gidan sarautar na Ingila a Bavaria, inda a shekara ta 1840 Yarima Albert na Saxe Coburg da Gotha ya aure tabbashiyarta Sarauniya Victoria, waɗanda suka sami 'ya'ya guda tara. Kafin Sarki George na biyar kakanta ya canza sunan zuri'arsa zuwa Windsor a shekara ta 1917. Ta auri Yarima Philip, ɗan gidan sarautar Girka da kuma Denmark, kafin daga baya ya zama babban hafsan sojan ruwa, ya kuma samu wani matsayi na sarautar a Edinburgh, Ingila. Lokacin da Gimbiya Diana ta rasu a cikin wani haɗarin mota a shekara ta 1997 a Paris, masarautar ta Ingila ta sha suka, musamman ma an yi ta caccakar Sarauniya Elizabeth ta biyu. Sai dai kuma daga baya sarauniyar ta nemi ƙara kusantar al'ummar ta hanyar wasu shagulgula na kiɗa tare da mawaƙa da aka shirya a shekarun 2002 a lokacin cikar shekaru 50 da ta yi akan gadon mulki.
I would like to thank people everywhere for the loyalty, support, and inspiration you have given me over
Zan so na miƙa godiyata ga dukkan jama'a saboda goyon baya da suka yi mani da biyayya a duk tsawon wannan lokaci na shekaru 50 da ba zan taɓa mantawa da su ba.
Support and inspiration you have given me over these 50 unforgettable years.
Sarauniyar da ta Ingila ta jagoranci bukukuwa da dama, a ciki har da na wasan Olympic da aka yi a London, wanda ta fito a bainar jama'a tare da masu shirya fina-finai irin su James Bond da kuma Daniel Craig, ta buɗe wasannin na shekara ta 1976.
I declare open the Olympic Games of 1976, celebrating the 21st Olympiad of the modern era.
Sarauniya Elizabeth ta biyu takan sha'awar dabbobi, misali doki da kare, sannan kuma tana sha'awar launi. Ita ce sarauniya mafi daɗewa a kan gadon mulki a Ingila, kusan shekaru 65 tun daga lokacin da aka naɗa ta akan matsayin a shekara ta 1953.